أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Jumada Athaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan biyu shekara 2021, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci na Ahlul Baiti da sahabbai da ke wannan layi na Hausa Road a cikin wannan unguwa tamu ta Tudun Wada a cikin wannan gari namu na Kaduna, wanda wannan shine majalisi na ainihin wato shida. Kafin mu shiga majalisi na shida wajen bayani ka'in da na'in, akwai ɗaya daga cikin bayan Allah, wato Malam Lawan Mai Doki, Sadaukin Sakkwato, wanda suka bibi ziyarar da muka je yi Sakkwato za su ga akwai wata dattijuwa cikin bayan Allah da muka je muka duba ta asibiti, tana kwance ba ta da lafiya, wanda mahaifiyarsa ce. Jiya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ainihin wato rasuwa. Da haka wannan majalisi da kuma a madadin dukkan majalisoshinmu yana miƙa saƙo zuwa ga wato na ta'aziyya zuwa ga Sadaukin Sakkwato Malam Lawan Mai Doki, cewa wannan dattijuwa Allah ya ji kanta, Allah kai mata rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato ta huta don tsarkin sunayensa. Abinda ta yi mai kyau muna roƙon Allah ta'ala ya ninninka mata shi, na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato yafe mata. Sannan muna roƙon Allah abin da ya tabari na zuri'a a bayanta Allah Maɗaukakin sarki ya musu albarka. Mu kuma da tabari a bayanta Allah Maɗaukakin sarki kada ya fitine mu. Da haka Allah ya ji kanta, Allah ka yi mata rahama, Allah ka sa ta huta inda ta tafi, Allah ka sa ya fi inda ta bari. A satin da ya wuce mun tsaya a aya ta 6 ko ta 7, za mu tashi aya ta 8. A kan makallahu Allah ya ce wa minan nasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Allah ta'ala ya sake cewa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man wanda yujadilu fillahi, zai zo ya ta jayayya da gaddama cikin al'amarin Allah, bi ghairi ilmin, babu kowane irin ilimi, wala hudan, ba wata shiriya daga wajen wani annabi da ya zo da ita daga wajen Allah, wala kitabin munir, sannan ba wani littafi da yake haskaka masa kan wannan gaddamar da yake yi. Wannan ayar idan ba a manta ba irin ta ya gabata a baya. Da haka wa minan nasi din aljar wal majrur shine khabarun muqaddam, man kasancewarsa al-ismul mawsul shine fi mahallin raf'in mubtada'un mu'akhkhar. Jumla ta yujadilu fillahi bighairi ilmin, bayan fi'ili da fa'ili da aljar wal majrur da mudafin da mudafin ilaihi, jumla fi'iliya ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Babban malami Muhammad bin Jarir bin Yazid bin Kathir bin Ghalib al-Amili Abu Jafar at-Tabari, wanda aka fi sanin shi da al-Imam ko Imam al-Mufassiri, wanda ya rasu hijira 310, a littafinsa Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an yake faɗa, yake ta ya ƙulu ta'ala zikirhu, Allah yana faɗa ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, ya ce shine man yukhasimu fi tauhidillahi, wanda za ku zo da shi ku yi ta gaddama da rikici.
Kai kana ɗauke da saƙon cewa a bauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Shi kuma yana nanata maka, yana cewa a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu Allah ɗaya, Allah ɗaya. Bayan ku ya san cewa sanda aka halicce ka, shi Allahn ɗayan da yake ta maimaitawa fa, shi kaɗai ya halicce ka, ba wanda ya ba shi gudunmuwa. Shi yasa akwai wanda ya kalle shi ya ce masa: "Zarni wa man khalaqatu wahida", ka ƙyale ni da wanda ni kaɗai na halicce shi, sanda zan halicce shi babu wanda ya bani gudunmawa. Wa ifradihi bil uluhiyyati, ku zo kuna rikici da shi wajen kaɗaita Allah da cancantarsa da shi ya kamata a bautawa. Kuma a nan ne duk rigimar da gaddamar da kace na ce tafi yawa. Shi yasa za ka ga in kana so ka fi kowa baƙin jini cikin masu karantarwa, to ka ɗauki babin aƙida ka ce shi za ka tare. Duk wanda ba son gaskiya yake ba, ba zai so ka ba. Dan Allah ya ce: "Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah." Da zaran ka zo da ajandar cewa abauta ma Allah shi shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, to zaka ga zuciyar waɗanda ba ta yi imani da Allah da ranar lahira ba sai ta girgiza. Amma wa idza dhukira alladhina min dunihi idahum yastabshirun. Da haka da ka hura lasifika ka ce yau ne muke da babban littafin nan na babban malami, Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, wanda sai ya ce to matsiyaci, Allah ya kawo ranar da zai zagi jama'a. Baka ma face komai ba. Ai alal aqal ya kamata ya bari tukun da kai karatun kafin ya ce ka zage mutane. To da haka sai yake cewa bi ghairi ilmin minhu yukha bima yukhasimu bihi, ba wani ilimi da yake jayayya akan shi, wala hudan. Yace ya qulu bi ghairi wa bi ghairi bayanin ma'ahu, ba tare da wani bayani da ke tattare da shi ba, lima ya qulu, wala burhanin wala kitabin munir. Yace ya qulu wa bi ghairi kitabin min Allah atahu li sihhati ma yaqulu, babu wani dalili daga wajen Allah da ya zo masa yake wannan maganan wanda yake nuna ingancin abin da ke faɗa. Yace ya ƙulu, akan ce yunuyir an hujjatihi, wa innama ya ƙulu ma ya ƙulu min al-jahl bannan minhu husbanan. Ba wani abu da yake haskaka masa, kawai tsabaragen zunzurutun molanka ne kawai. Abul Fida Isma'il ibn Kathir bin Am al-Qurashi al-Basri thumma Dimashqi, wanda shi ma ya rasu hijira 774, da ya zo kan wannan ayar a cikin tafsirinsa, tafsirin Qur'an al-Azim, ya ce lamma zakara ta'ala halad dalali aljuhali, yayin da Allah ya ambata halin batattu jahilai, almuqallidina, waɗanda suke yin taqalidi, a faɗarsa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi' kulla shaytanin marid. Zakara fi hadhihi hal ad-du'ati ila ad-dalali min ru'us al-kuffar wal bid'i. Allah sai ya ƙara ambaton wannan ayar halin waɗanda suke su kuma masu kira zuwa ga ɓatan ne da shugabannin tafiyan da ɓatattu da 'yan bida'a. Da haka za ka ga cewa menene dalilin da ya sa a ayar da muka karanto a baya ta 3, sannan Allah ya sake maimaita bayanin a aya ta 8. Aya can baya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ko sai ya ce wa yattabi'u kulla shaytanin mari. Sannan ya ƙara zuwa a nan wajen ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Menene dalilin da zai sa tsakanin waɗannan an a sake maimaita kusan uslubi ɗaya? Shin zai yiwu Allah subhanahu wata'ala ya yi takarari abin da babu fa'ida a ciki? A'a, kalla wa alfu kalla, ba zai yiwu ba. Da haka sai malamai suka ce idan aka lura da ayar baya da Allah ya ce bi ghairi ilmin, sai ya ce wa yattabi'u kulla shaytanin marid, yana bin kuma duk wani shaidan wanda yake kangararre. Sannan a nan da ya ce bi ghairi ilmin, sai ya ce wala hudan wala kitabin munir. Sai babban malami a cikin littafinsa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an sai ya ce wannan ayan nazilatun fil atba'il jahala alladhina yujadiluna bi ghairi ilmin ittiba'an ru'asaihim min shayatin al-ins wal jinn. Ayar da muka karanto a baya tana magana ne cewa akwai waɗanda za ka same su in bata ta taso su ne mabiyan. Da haka shi yasa sai Allah ya ce wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Wannan kuma ayar da ke gaban mu tana magana ne akan waɗanda suke jagorantar batar.
Kuma duk bata in ta taso, sai ka samu akwai mabiya, akwai wanda ake bi a cikinta. To ta baya tana maganan mabiyan ne, ta wannan kuma tana maganan wanda suke jagoranta batan ne. Shi yasa sai yake cewa hadhihi al-ayatu al-akhira fi ru'asa'i ad-du'ati ila ad-dalal al-matbu'ina fi dalika. Yace yana nuni akan haka ayar farko Allah ya ce wa yattabi kullu shaytanin marid, nan kuma ya ce wala hudan wala kitabin munir. Kuma ka faɗa min wace ɓata ce ba ta da, in tana da shugaba sai kaga akwai wanda ake shugabanta a ciki. Duk batan da ka gani sai kaga akwai wanda yake shugaba ne, akwai wanda ake shugabanta a ciki. Da haka ayar sai usulubin guda biyu sai ya haɗe, sai ya zamanto duka ɓangarorin guda biyun yake magana, da mai bi da wanda ake bi. Yanzu ku kalli wannan zindiƙin, wannan mulhidin na Kano da gwamnati ta ɗauki wannan matakin a kansa. Ai kaga ranar su Malam Nasiru kenan. Da shi ne aka tabbatar da cewa wannan mutumin musulmi ne, da tuni bai je ya ruguje gurin ba. An huta magana. Ai ba magana ba ce ta tsaya a ta wannan cece kucin. Da tuni ya baje gurin, zuwa ɗaya zai mai wallahi shi kenan. Ka gani? Kuma ya ji ya ɓoye cikin kogo yana ta ƙarya. Kullum sai zai wa mutanensa barazana, ya ce ko da Ibnu Taimiyya, ko da Muhammad bin Abdulwahab, ko da bin Baz zai iya zama. Maƙaryacin banza, gashi mutane na kallo. Su Mala Alƙasim da mu aka je aka yi zama da kai, kana cewa wai matsaloli sai dai a sake rubutuwa, wai tukunna a baka lokaci ka sake zuwa ka je kai nazari sannan ka da a zauna da kai. Wa ya faɗa ma ana haka a duniyar ilimi? Wa ya faɗa ma ana haka? Ko da Malam Mas'udu ya yi program a shafin Sarki Zaki, abin da ya faɗa kenan. Ya ce duk akan wannan abin mun ɗauka cewa maganan da yake faɗa ba wanda zai iya zama da shi da gaske ne. To amma daga baya duk ta bayyana cewa ba haka ba ne, ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. To da haka bayan isha'in nan za mu samu lokaci wanda suke bibiyar shafinmu, za mu yi bayanin abin da ya shafe shi da kuma abin da ya shafi da'awar. Wannan mu shekara 8, 10 tuntuni muka yi magana a kan shi, muka ce wannan mutumin ga matsayinsa. To sai yanzu abubuwan suka zo suka yi ta bayyana, wanda alhamdulillah saƙon da muke isarwa har ta mawaƙa sai da suka gane mutumin nan mufsidi ne, maƙaryaci ne. Ya zo da sunan wai zai kara annabi, amma shi yake faɗawa annabi baƙar maganar da ya ga dama. A gani? Tunda in ya ce raguwa, ai a hadisai ya gani ya ja yake fassarawa haka. Magana kuma da ya ce idan Ganduje isa aka harbe shi, ya sani Annabi Muhammad ya sa aka harbe. Ita kuma wannan gidan uwarwa ya ganta ya karanta a hadisi? Ko kuwa saboda annabi ya yi arha a gurinka, ta yadda annabi ya kaskanta wa iyazan billahi ya dawo matsayinka, shi yasa kake ganin in an kashe annabi kai aka kashe? Ko kai darajar ka ce ta ɗagu ta koma daidai da ta annabi, shi yasa kake ganin idan an kashe ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kashe? Sannan duk wanda ke bibiyar sa abun bakin ciki, zaka ga ayoyin Qur'ani in ya zo jayin yake sai ya hada da kunkune kawai ya wuce. In ya ja ayoyi guda 10, ga ya rubuta ayoyin fa da littafin a gaban shi da komai, amma wallahi haka zai hada da kunkune da komai kawai ja ayi ya wuce. To sai kai mamaki mutumin da bai iya jan Qur'ani ba daidai. Kowa yana iya jan Qur'ani ya kuskure saboda mu'jizarsa, amma kada ya yawa mana. To mutumin da bai iya jan ayoyin Qur'ani ba daidai, sai ka rasa sanin to wai wani irin karatu ake ne. Kuma tare da haka kullum yana barazanan a zo a zauna da shi, a zo a zauna da shi. Tun da ya zauna da Malam Alƙasim bai taɓa yadda ya zauna da kowa ba. Dama kafin Malam Alƙasim bai taɓa zaman ba. Ya yi ƙarya ta fi so shurin masaƙi a gidan ilimi. Ya ce akwai, ya ba da reference da littafi da shafi da komai, kuma ya san ƙarya yake babu. Sannan kuma an ce masa matsala kaza babu, in ya isa ya kawo, kuma ya kasa kawowa. Kuma ya ce a kawo masa, an kawo masa, kuma ya kasa turewa. Kuma dama mun faɗa mai, mun ce kwangilar da ije ya karɓo, in dai muna da rai ba za ta ci ba wallahi. In dai muna da rai ba za ta ci ba. Kuma ni ma zan samu lokaci zan sake shiga birnin. Ai ni ma dan birnin ne ai. Yawa. Saboda haka wannan shine. Da haka za mu ga a nan Allah ya sake cewa fillahi bi ghairi ilmin, za su yi jayayya akan hanya babu ilimi.
Ko da kaga mutum yana da awar ilimin, idan ilimi ne mara amfani sai Allah ya kore ce ba ilimi. Za mu ga Allah yana ta faɗa a cikin Ƙur'ani akan wannan. Ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljanna wa khalaqahu wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmi. Shi yasa ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sanyawar Allah da suka abokan tarayya aljanu, suka ɗauko aljanu suka sa, sannan suka ƙirƙirar wa Allah ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wa'annan suka ce wato kaza kaza, wa'annan suka ce kaza kaza, kowa ya zaɓa. Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, da Kiristoci suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wa kharaqu lahu banina. Wa'annan suka zo suka ce mala'iku kuma ‘ya'yan Allah ne mata. Allah ya ce duka sun yi ne bi ghairi ilmi, ba wani dalili, dan ba Allah ba ne ya faɗa haka. Shi yasa ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Sannan Allah ya ƙara cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kakku zagi abin da wasu suke bautawa wanda ba Allah ba. Wannan zagin naku sai idan yo fa yasubbullaha adawan bighairi ilmi, sai su zagi Allah. Wanda ka zagi abin bautan shi ya zagi Allah, menene dalilin da zai sa ya zagi Allah? Saboda rashin sanin girman wane ne Allah, shi zai sa iya zagin Allah din. Shi yasa Allah ya ce kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'maluna. Sannan Allah ya ƙara faɗa musu, ya ce musu wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi, me yasa ba za ku ci abin da aka ambatan muku sunan Allah a kansa ba? Wa qad fassala lakum ma harrama rabbukum ma harrama alaikum. Bayan Allah ya riga ya tafsilin abin da ya haramta muku illa matturtum ilaihi, sai ya ce wa inna kathiran minan wa inna kathiran la yudilluna bi afwahihim bighairi ilmi. Da yawa daga cikin mutane wallahi suna bacewa saboda son zuciyar da suke bi, kuma babu ilimi suke yin haka. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadina. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmi. Tabbas waɗanda suka dinga kashe ‘ya'yansu saboda wauta sun taɓe, kuma babu ilimi yasa suke yin haka. Sannan wa harramu ma razaqahumullahu iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadina. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wa min al-iblis ithnaini wa min al-baqar ithnaini, sai ce qul azzakaraini harrama am al-unthayaini amma ishtamalat alayhi alhamul unthayaini am kuntum shuhada'a idh wasakum Allahu bihadha faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban liyudilla an-nas bighairi ilmin. Babu mafi zalunci a cikin mutane wanda zai kirkiri ƙarya ya jingina wa Allah dan ya batar da mutane ba akan ilimi ba. Inna Allah la yahdi, Allah bai shiryar da mutanen da suke ainihin wato azzalimai ne. Shi yasa wani gurin Allah sai ya ce wa idza qila lahum, in aka ce musu ma za anzala rabbukum, wai mai Allah ya saukar muku na alheri, sai su ce ba ku mai qalu asatirul awwali, kawai tatsuniyar mutanen farko ne. Me yasa Allah ya ce li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama? Saboda sai sun cincibi nauyin su gobe alkiyama cikakke. Wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm, da kuma nauyin waɗanda suka batar babu ilimi. Su dama duk wanda ya san yanzu harkan wannan mulhidin, wannan zindikin, ka san ba maganin ilimi ake yi ba. Ta yaya za ka zo kai maganin ilimi a addinin musulunci bayan asasin ilimin na farko shine Ƙur'ani, Allah ya haramta maka shi? Ta yaya? Shi yasa a baya ya taɓa barazana, wai saboda tsabar ƙwarewarsa a gidan larabci, gidan lugar larabci, shi yasa sai ya ja Ƙur'ani ba daidai ba, saboda shi ya ƙware gidan gani, ya ja aya kawai sai ya haɗa da ƙunƙune sai ya wuce. To kaga liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Kuma muna kira zuwa ga gwamnati yadda ta yi amfani da ƙarfinta ta ce ta rufe abin da yake, kuma wallahi ta tilasta shi sai ya zauna da malamai. Yawa kuma ɗazu na ba da shawara, na ce akwai malamai guda uku yanzu ai yana kinkimo wasu, yana cewa su za su zauna da shi, saboda wai ai su yaran shi saboda ba su da kunya sai ai akwai wanda ya mun wannan magana, wani ban kai in zauna da shi ba. Na ce mai hujja? Wai saboda ya girme. Na ce amma kana ina ne da ne karatu Ya san na ya girme ni, amma ku kuka kasa raddin karatun sai shi yayi. Tunda ya girme ni na yi karatun, ba sai ya bar karatun ba, dan me zai mun raddi? Ko kuwa? Amma waɗanda ba su yi sawa ai da suka yi karatun ai bai musu raddi ba. To in magana ce ta girma, ai na faɗi malamai guda uku, na ce a ɗauko ɗaya daga Ƙadiriya, ɗaya daga Tijjaniya, ɗaya daga Izala, su zauna da shi. Daga ɓangaren Izala akwai ko dai Malam Kabiru Bashir ko Dr. Rabiu. Daga ɓangaren ɗariƙar Ƙadiri Tijjaniya akwai Malam Abubakar Maɗatai. Daga ɓangaren Ƙadiriya kuma akwai Malam Mas'udu. Malam Mas'udu ya faɗa, ya ce shi ba ɗalibin shi ba ne, dan ɗalibi shi ne wanda ya karantar da kai wani abu. Ya ce shi bai koyi kawai a kuma ya faɗi dalilin da ya sama asali aka ɗauko shi aka kawo shi Ashabul Kahfi. Ya ce karatun da na yi ne a wancan shekaru wajen 7 da suka wuce 8, aka rasa wa zai mara raddi na ilimi, shi aka ɗauko shi. Kuma ya faɗa, ya ce ba alfahari yake ba, babu wani fanni na ilimi da shi wannan zindiƙin ya karanta wanda shi bai karanta ba. Ya ce kuma shi ya karanta wani abu wanda shi bai karanta ba. Ya ce dan ni mahaddacin Ƙur'ani ne da tafsirinsa da ƙira'arsa, shi kuma bai haddace Ƙur'ani ba. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. To a ɗauko Malam Masa'udu yanzu daga ɓangaren Ƙadiriya. Wallahi muna roƙon gwamnati, inda a ce ana irin wannan na alatsi uwan mai ƙaryan nan, duk shegen da ya ɗauko wata turka-turka yanzu a zo a zauna awa 10 da shi a sa online tun daga gidan rediyo da ko ina da wa'annan malaman za a gani. Matsoracin banza, ka je ka shige koganka kana ta ihu. Mu da muka yadda da karatun da muke, ba fituwa muka yi ba, ai ba koyewa muka yi ba, fituwa muka yi. Ka gani? To liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. Dan dama wa'annan mabiyan wanda suke mun sa, ai ba maganan karatu suke ba, magana ce kawai ta wani yana burge ni, shikenan a shiga ai ta tada kura. Dan maganan ilimi ake yi da karatu, bayan da za a yi a ce wai wannan yana da wa'anda za su bi shi. Duk wanda suka bi shi dan Allah tsammanin suke da gaske annaba za a kare, annaba za a tallata, ba wanda ba a waye gari ba ya ajiye shi ya haƙura da shi. Ka gani? Allah madaukakin sarki yake wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Wala tar da irin wannan kayan da zaka ɗauka a tafi alkiyama, ka ɗauki kayanka, ka ɗauki kayan wani, abin yayi muni. Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa cewa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ya fara halitta kuma shi zai mayar da halittar. Sai ya ce wa huwa ahwanu alaihi, wannan shi yafi komai sauƙi a wajen Allah. Sai ya ce walahul masalul a'la, walahul masalul a'la fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Sannan Allah sai ya ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ya buga muku misali a kankin kanku. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum. Dan Allah zai yi yanzu bayan ku da kuka mallaka ku dawo ku zama da su su zama abokan tarayyar ku fi ma razaqnakum, cikin abin da muka baku na arziki, takhafuna hum ka khifatukum anfusakum, kuna jin tsoron su kamar yadda kuke jin tsoro, suke jin tsoron ku lokacin da ku kuke ya'ya su suna bayi. Zai yi Allah madaukakin sarki yake cewa kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Sai ya ce bal ittaba alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm. A'a, wayannan azzaliman sun bi son zuciya ne kawai ba tare da ilimi daga wajen Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa ya ce faman abulam mimman adall ko faman abulamu faman yahdi man adalla Allah wa ma lahum min nasiri. Sannan za mu ga cikin suratul Luqman Allah ya sake faɗa ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidaha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Cikin abin da wannan mutumin ya kasa yi, ka je ka duba ka gani a tarihinsa, dan Allah wani littafi ya karantar da mutane mai amfani na addini wanda abin za su gyara alaƙar su da Allah ko alaula. In ka ga wannan karatun to da ne kafin ya shiga wannan musifa, amma tun da ya shiga wannan musifar da wannan bala'in, ƙoƙarinsa kawai mutane masu mutunci wanda suka ba addinin musulunci gudunmawa, Wanda hatta babansa a littattafansa ya yadda cewa mutanen kirki ne, shi kuma ije i karɓo kwangila, yana ganin yana karatu da bincike sai ya gamsar da mutane cewa mutanen banza ne. Wannan ta sa abu ma mai amfani bai da lokacin da zai karantar da mutane, kuma su faɗi wani abu a ƙwaya ɗaya mai amfani da ya karantar da mutane, su faɗe shi. Babu wannan abu mai ƙwaya ɗaya mai amfani da ya karantar da mutane, babu shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Babban malami Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Mukhtar bin Abdul Qadir al-Jakani ash-Shanqiti ya ce wa hadhihi al-ayatul karima, wannan ayar mai karamci da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce yadkhulu fiha ma tadammanatu min al-wa'id wa-dhab, yana ainihin wato shiga cikin ta abin da ta kunsa na kyacewa da zargi. Waye yake shiga cikin ta? Yace ahlul bid'i wad dalal, yan bid'a da wanda suke kawo bata cikin mutane, al-mu'ridina anil haqqi, wanda za su kauce wa gaskiya, al-muttabi'ina lil batil, wa'inda suke bin banna, yatrukuna ma anzalallahu ala rasulihi min al-haqqi al-mubin, ga abin da Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiyar da take mabayyani, wa yattabi'una, sannan sai su bi aqwalar ru'asa'id dalalati addu'ati, wato shugaban, sai su bi maganganun shugabannin bata waɗanda suke ainihin wato masu batar da mutane, ilal bid'i wal ahwa'i wal ara, zuwa ga bid'a, ga san zuciya da ra'ayoyi, bi qadri ma fa'alu min dalika, gwargwadon abin da suka aikata na wannan. Sai ce li annal ibrata bi umumil alfaz la bi khususis sabab, domin ana lura ne hukuncin nan ya game, eh ya game, ba wai dalilin da ya faru Allah ya sa ya waccan magana a farko ba. To shine Allah sai ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yujadilu fillahi bighairi ilmi, wanda zai zo yana jayayya akan hanyar Allah babu ilimi, babu wata shiriya, ba wani littafi da zai haskaka masa. A cikin kuma batan sai ka samu wanda yake shugaba ne da wanda ake shugabanta. Shi yasa duk wanda yake janka, ko kana in kaga an cika turka-turka a je a dawo, to ka dawo ka roƙi Allah, wannan abin da ake in ba shiriya ba ne, to Allah ka nuna min daidai in bi. Amma kaka zo ka yi hukunci ka ce kai wallahi inda wani zai tafi ko wuta ne ka yadda a lahira ku tafi, ƙarya kake, baka san wutar ba ne. Ittabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Tana nan lokacin da kaga bala'i, waji'a yawma idhin bi jahannam, kaga an zo da ita, kaga duk abin da ya faru tun daga farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka sai da ka tuna, to lokacin zaka yadda cewa lalle fa ya kamata alaƙa fa kan ta yanke ni da malam wane. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan, wayanda suka bi za su ce ina ma a ce akwai dawowa duniya, fa na tabarra minkum kama tabarra'u minna. Yadda yau aka zo gaban Allah kuka ce ba ruwanku, mu ma mu ce ba ruwanmu. Allah ya ce ina, kadhalika yurihim Allah a'malahum hasaratin alayhi, da wanda ya bin da wanda aka bi, haka Allah zai ce duk an taɓe, zai ce a yi wuta kuma an tafi, wa ma hum bi kharijina minan nari, ba wanda zai fita daga wutar idan an shiga. To kafin a kai wannan matakin ka yi taka tsantsan. Babu wani mufsidi maɓannaci da zai zo da ɓanna ya yadda cewa ɓanna dama ya zo da ita. Ko munafikai da Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihuna, cewa suka yi gyara suke yi, haka suka faɗa. Shedan bai samu yayi nasara ya cire Annabi Adamu daga aljanna ba sai da ya zo masa da rigan nasiha. A wajen nasihar ma har rantsuwa da Allah sai da wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Ya rantse da Allah, ya buga rawani, ya ce na rantse da Allah nasiha nake muku, na rantse da Allah wa'azi nake muku. Da wannan fa nasiha ne ya samu fa ya sakko da su daga aljanna. To in shedan ya buga rawanin nasiha ya sakko da Annabi Adamu daga aljanna, yaushe za ka amince ma wani mutum kawai a nan duniya zo da sunan nasiha? Ba sai ka buɗe idanka ba, kana bin shi ala basiratin akan dalili, kasancewa a ina abin nan. Sannan Allah ya ce wala hudan, ba wata shiriya, wala kitabin munir, babu wani littafi wanda zai haskakawa. Wanda nan wajen za mu ga wala hudan wato atafi ne bi ghairi ilmin, ba wata shiriya.
Sannan babu littafi, littafin kuma sai aka yi masa sifa munir, wanda mai haskakawa. Wannan shi kuma fi'ilin munir a nan wajen ismul fa'il ne na anara yuniru munir, mazdarinsa shine inaratan, shine haskakawa. Malamai sun faɗi cewa a nan wajen kaman al'imamu Siddi ya ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a nan wajen shine wato akan faɗi shiriya da ma'anar littafi, amma tun da an faɗi littafi aka faɗi kitab, dole ya zamanto huda ɗin wani abu ne, sannan kitab ɗin ma wani abu ne. Sannan wasu suka ce a'a, ita shiriyar a nan wajen ana ba ta ma'anar manzo. To galibi za mu ga cewa idan suka zo su biyun, to ɗaya yana iya zama ɗaya, amma in suka zo ɗayan, ɗayan yana iya zama duka biyun. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu labari ya saukar da Annabi Adamu daga aljanna, ya ce ƙala habita minha jami'an, sai ya ce ba'dukum li ba'din adu, ku sauka daga aljannata, za ku zo wannan duniyar sashi yana ƙin sashi. Sai ya ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, kun ga idan shari'a ta zo daga gurina, faman ittaba'a hudaya, duk mutumin da ibi shari'a fala yadillu wala yashqa. Da ya tafi a gaba sai ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. To akwai talazu tsakanin alhuda da alkitab, domin duk annabin da zai zo da shiriya daga wajen Allah bai zuwa tsurarsa, dole sai ya zo da littafi bisa ga ka'ida na laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba. Kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa anzala. Allah madaukakin sarki ya dinga saukar da littafi tare da su. Da aka fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo daga gurina, Allah zai turo annabi sannan ya aiko annabin da littafi. Shi yasa idan mutum ya bi alƙur'ani zai ga cewa kalman shiriya tana zuwa da ma'anoni da dama a cikin alƙur'ani. Kalman alhuda na farko akan ce alhuda da ma'anarsa da kuma fi'ilinsa da yake zagayawa da ma'anan albayanu, tana zuwa haka. Allah ya ce wa amma samudu fa hadainahum, kaga mun shiryar da su, shine an musu bayanin ga hanya yadda take. Wannan shine abin da Allah ya ce wa dan adam inna hadainahu sabila imma shakiran, mun maka bayanin ga hanya nan, shine wa hadainahun najdain. An riga an nuna maka, an maka bayani, an ce ga hanyar shiriya ga taɓata, wadda ka ga dama ka kama ka bi. Sannan Qur'ani yakan faɗi kalman shiriya alhuda da ma'anan al'imanu. Allah Maɗaukakin sarki da ya zo maganan ainihin wato maganan Ashabul Kahfi ya faɗi cewa wazidnahum huda, muka ƙara musu ainihin wato shiriya, wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu, har zuwa ƙarshe. Sannan Allah yana cewa yazidullahu alladhina hatadaw huda, Allah yana ƙara mu inda suke kan shiriya imani, wanda wannan ayar tana cikin dalilan da malamai suka kafa hujja da ita cewa lallai imani yana ƙaruwa. Sannan Alƙur'ani yakan ambaci shiriya da ma'anan kira zuwa gare ta. Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina, shine inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi. Alqur'ani yana kira zuwa ga ainihin wato gaskiya. Sannan akan faɗi shiriya a Qur'ani da ma'ana ta biyar, shine al-irfanu, sanin abu. Shi yasa Allah ya ce wa alamatin, sai ya ce wa bin najmi hum yahtaduna. Da alamomi ne da taurari ne mutane suke sanin ina suka fito daga nan zuwa ainihin wato nan. Sannan Alƙur'ani yakan ambaci kalman shiriya da ma'anan al-irshadu, shiryarwa. Shi yasa Annabi Musa ya ce asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Mutanen da suka ɗibo rikici suka zo wajen Annabi Dawuda, shi yasa suka ce masa wahadina ila sawa sirat. Sannan Alƙur'ani yakan ambaci shiriya da ma'anan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna, ya ce minal bayyinati wal huda. Minal bayyinati shine abin da yake da alaka da littafin shiriya, kuma sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ɓoye ta su ƙi faɗa.
Sannan Alƙur'ani yakan ambaci shiriya yana nufin shi kan shi Ƙur'ani ɗin. Allah ya ce wa ma mana annasu an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharar rasula, da kuma wa ma mana annasu an yu'minu iz ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahum al'adabu qubla. Wanda a nan wajen yana nufin shiriyar da wato Alƙur'anin kacokal Allah ya kira ya ce ainihin wato shiriya. Shi yasa Allah za mu ga yana cewa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Allah ya ce shiriya ta zo daga gurinsu. Sannan littattafan da suka gabata kafin Allah ya aiko annabi kaman Attaura, Allah ya dinga cewa laqad atayna Musa al-huda, mun ba Annabi Musa shiriya, wanda Attauran ita ake magana. Sannan Alqur'ani yakan ambaci shiriya wato da ma'anan at-tauhid wal islam. Shi yasa suka ce wa annabi wa qalu inna tabi'ul huda ma'aka nutaqattab min ardina. Shine idan muka ce za mu bi musuluncin da kake kai wajen kadaita Allah da tauhidi, to za a zo a kawo mana hari cikin ƙasashenmu. Sannan abin da ya gabata na karantawar annabawa Allah ya kira shi, shi yasa ya ce wa annabi fa bi hudahu muqtadi. Da haka da sunnar annabawan da suka gabace ka, in ji Allah, Allah ya ce kai koyi da ita. Sannan ilhama a Ƙur'ani ma ana ce masa shiriya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa ya ce allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba kowane irin abu wato halittarsa yadda ya kamata, sannan Allah ya kimsa masa ilhama ga yadda ya kamata ya rayu. Sanda aka zo ana maganin ya za a koyar da ilimin jima'i, ka je ka duba, ba ga dabbobi nan a daji suna rayuwa ba, ba wanda ke kula da su, amma Allah ya kimsa ma dabbar sanin yaushe ya kamata ta yi jima'i, ya za ta yi. Ai ba kai ka je ka koya mata ba, Allah ne ya kimsa mata ilhamin ga yadda za ta yi. Don haka kowace irin dabba da tsarin yadda za ta rayu, Allah ne ke kimsa mata ilhamin yadda za ta yi. Shi yasa ya ce wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara halitta sannan ya ma kowace dabba ilhamin ga yadda ya kamata a ce tana rayuwa a doron ƙasa, wanda ba kai kake koya mata ba. Wata dabba ma in ka ga yadda take gudanar da abubuwanta, ka san cewa akwai ababen mamaki wajen gudanar da rayuwarta. Sannan akwai al-islah, gyara abu, kamar yadda Allah yake cewa mutane sun faɗa a ƙisar Annabi Yusuf cewa wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inina. Sannan akwai ainihin wato al-istibsar, shine neman ganin abu ko ganin abu yadda ya kamata. Shi yasa Allah da ya faɗa wa'incan mutanen sai ce famara bi hat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina, ta yadda ba su ga abu yadda ya kamata a ce sun gan shi ba. Sannan akwai addalilu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa au ajidu alan nari huda. Da haka malamai suka ce ma'anarsa shine in ban samu a wannan wajen wuta ba, to ba mamaki in samu wanda zai nuna min hanyar da zan ga samu mai ainihin wato wuta a wajen. Menene dalilin da yasa shi kanshi Alƙur'anin nan Allah ya kira shi ya ce masa hudan, shiriya? Me yasa ake ce musamman in ka shigo gari hudan, shiriya? Saboda in ka shigo gari ko baka san ko ina ba, idan aka fara sa san tun daga wajen gari, duk junction ɗin da ka zo ga aro, wannan zai nuna maka ga inda za ka yi, wannan zai nuna maka ga inda za ka yi, wannan ma zai nuna maka ga inda za ka yi. To za ka ga in dai gari yana da wannan tsarin ka shigo, to za ka ga ko baka tambayi kowa ba, zai nuna maka cewa daga inda ka shigo gari ga inda ya kamata ka yi. Ko ba haka ba ne? To Allah ya kira Ƙur'ani da shiriya ne saboda kowace aya da kake gani a Ƙur'ani tana faɗa maka ga yadda za ku zauna da Allah lafiya, kar ku saba da shi. Shi yasa Allah ya kira Ƙur'ani ya ce masa ainihin wato shiriya. Sannan akwai at-ta'lim, karantarwa. Allah ya ce wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum. Sannan akwai al-fadlu, falala, ana ce mata shiriya, kamar yadda Allah ya ce a ha'ula'i ahada min alladhina amanu sabila. Sannan at-taqdimu, gabatar da abu. Da za mu karanta ciki, Allah yana cewa fahaduhum ila siratul jahim. Ba nan ba ku shiryar da su ba, ku gabatar da su ne, ku yi gaba da su ne. Sannan akwai almautu alal islam, ka mutu akan musulunci ana ce masa shirya. Shi yasa Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Sannan ka samu lada idan ka yi aiki. Allah ya ce inna alaina lal huda. Shi yasa a gaba me ya ce? Wa inna, saboda maganan sakamako zai biyo baya. Sannan akwai abin da ya shafi Tsananin san abu ko ka tuna abu ana ce masa alhuda. Shi yasa da yawa daga cikin mutanenmu da suke yin fassara su kiyaye a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda wani zai zo kai tsaye ya kalli doron ƙur'ani bai yi la'akari da waɗannan kalmomin da muka kawo ba yanzu. Muka ce huda tana ɗaukan kaza, huda tana ɗaukan kaza, huda tana ɗaukan kaza, sai kawai ya taƙaitu ga ma'ana ɗaya, sai ya zo ya kalli annabi sai ya ce ai Allah ne ya ce wa wajadaka dallan, mun same ka ɓatacci sai muka shiryar da kai. Ba haka wasu ke yi ba? To tunda Allah ya faɗa maka a najimi ya ce ma dalla sahibukum, abokinku bai ɓace ba kuma shi ba halakakke ba ne. To sai ka koma ka dagaya ka gani ita kalmar dalal ɗin nan shin wace ma'ana ya kamata ta ɗauka, wace ma'ana ce ta dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar dalal ita ma kalma ce da take ɗaukan ma'ana ya fi guda 10 a ƙur'ani. Yana daga cikin ma'anar dalal shine mutumin da yake tsananin san abu. Ba gashi nan muna karanta a cikin suratu Yusuf ba, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Annabi Yaquba yana kan bata ne ko tsananin san da yake wa Annabi Yusuf ne. Da haka wa wajadaka dallan, mun same ka kana tsananin neman shirya kana santa, fahada sai Allah ya shiryar da kai zuwa ga shiryar. Wannan shine abin da ya dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wani kawai sai ya zo sai ya hau kan annabi ce gashi nan. Ko da kaga wani malami ya faɗa a tafsiri, wataƙila wani zai kawo maganganun da malamai suka faɗa, wataƙila ijtihadinsa ne, amma ka duba ka gani mai idace da matsayi da girma na manzon Allah. Alal aqal abin da al-Imam Ibn Kasir ya ka faɗa, abin da Allah ya faɗa ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka muka yi maka wahayi ma kunta tadri mal kitabu wal iman, mun same ka baka san me ake ce ma littafi ba ballantana imani, walakin ja'alnahu mai. To sai ka ɗauko wancan kalma wajadaka dallan, mun same ka babu littafi a lokacin da kake buƙatar ka san menene imani, sai maka shiryar da kai aka baka littafi ka san me ake ce masa imani. Shine abin da yafi dacewa wajen tafsirin Qur'ani da Qur'ani. Da haka yana da kyau mutane su yi taka tsantsan, su ba a hankali. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce duk da mutane suke tunani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa da ya zo cikin wadduha wal-layli idza saja din, ma wadda aka rabbuka walal akhiratu khairul laka, kafin ya ce masa wa wajadaka dallan fahada, ba sai da ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka ba, Ubangiji zai ta baka har sai ka yadda. Ka je ka duba ka gani fi'ilin a ata yu'ti yana da ta'addanci zuwa ga maf'ulin bihi guda biyu. Wala saufa da sannu aka kawo harfu istiqbalin, yu'tika yu'ti fi'ilun mudari ne, wal kafu shine fi mahalli nasb maf'ulun bihi awwal al muqaddam. Rabbuka Ubangijinka aka kawo rabbu shine fa'ilun mu'akkar, sannan aka kawo damirul khitab din ya zama mudafun ilayhi shine annabi Muhammad. Wala sawfa yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai ta baka, aka kawo fi'ilun mudari liyadullu ala al-istimrari wad dawam. Fatar da hasi Allah zai ta baka har sai ka yadda. Shine ya faɗa fa ya ce alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya muka tattaro ka muka yi maka makoma ba, muka same ka kana tsananin son shiriya. Tunda zuwan da yake je ya zauna a kogon Hira yana tunanin yadda makoman al'umma take, bai dace ba cewa lokacin annabi yana tsananin neman shiriya ne yana santa, sannan sai Allah ya ce masa to ga shiriyar. Shi yasa Alfazazi yake cewa alam tara anna Allah awahu iz awa bigari hira'in lil ma'alil ladina wa falamma udila al qurba min wahashatin nawa afaqna bihi min gamaratil gayyi wal hawa. Yace alam tara baka gani ba anna Allah awahu, Allah ya tattaro annabi zuwa ga annabta iz awa, lokacin da annabi ya tattara zuwa ga kogon Hira yana neman shirya. Bigari hira'in lil ma'alil ladina wa, ga kogon Hira wanda annabi idin fara a lokacin da yake zuwa ya je i zauna a wannan gurin. To shi yasa sai ya kawo maf'ulin bihi guda ɗaya, Fi'ilin a ata yu'ti. Amma ka tafi can zaka ga can da ya tashi sai cewa annabi inna a atainaka alkausar. A atainaka, kaga mun baka, kafin din shine fi mahallin nasb maf'ulin bihi awwal. Alkausar shine maf'ulin bihi me a can da Allah yana so ya takaita ya faɗa maka abin da ya ba annabi, sai ya kawo alkausar ala wajen alfawal. Duk da can yana nufin cewa tarin alheri mai yawa, amma nan sai ya ce kawai zai ba annabi, sai annabi ya yadda, sai ya ƙi faɗa maka me zai ba annabi, don ka gane cewa abin da Allah zai ma annabi a wajen shi Allah ɗin shi kaɗai ya sani. Duk abin da kake gani ya ɗauki ƙur'ani ya bashi, walƙad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Ya ɗauki alkausar ya bashi, alheri mai tarin yawa. Ya ɗauki kaza ya bashi, ya ɗauki kaza ya bashi, ya bashi kaza, ya bashi mata mutanen kirki, ya bashi sahabbai mutanen kirki, ya masa kaza. Duk wannan yana daga cikin wala saufa yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai ta baka har sai ka ainihin wato yadda, har sai ka aminta, sallallahu alaihi wasallama. To da haka wannan shine. Da haka mutane, duk wanda ya zo, duk abin da yake da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mutum kada i dinga sakin bakinsa i faɗa abin da ya ga dama. Kuma kakka ga cewa wai a'a, ba izala muke ba, ko me muke da kai, in ka hau kan annabi hawan ka zan yi, wallahi ba abin da ya dame ni. Yawwa, saboda haka mutum ya kiyaye. In izalar muke da kai, annabi ne ya haɗa mu. Daga san da ka saki annabin, ko izalar ake yi ba shikenan, kai kayan nan ni na nan ba. Eh, yawa, ko me ake ba, ko me ake yi, duk wanda ya zo ya hau kan annabi ya yi maganar da babu ladabi, wala ba izala ko me ake, wallahi sai na gyara ma zama. In mun maka nasiha baka ɗauka ba, na yadda ran da kai wa annabi rashin ladabi da maganar da bata dace ba, in hau kanka in taka ka, daga ranar har mu bar duniya mu koma gaban Allah ba ma magana da kai. Ni ya fi mun sauƙi, ya fi mun sauƙi. Saboda haka muna ba da saƙo, mutane su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan, su ba a hankali. Duk abin da ya shafi matsayi ne da mansubi da daraja da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in an zo a sanya za a yi. Akwai maganar da ko Allah ya faɗa wa annabi, Allah matsayinsa ya kai ya faɗa wa annabi duk abin da ya ga dama. Kai matsayinka ya kai? In kana da mahaifi yana da rai, mahaifin naka yana da mahaifi, idan iyayen shi sun faɗa mai abin da suka ga dama, kai ka isa ka kalli baban naka ka faɗa mai abin da ka ga dama? Kai ka isa? Ta yaya za a yi in Allah ya faɗa wa annabi magana? Ai isar Allah ce wajen tsakanin alaƙa da Allah da annabi, alaƙa ce ta alkhaliqu da kuma almakhluqu, bisa ga ƙa'ida na qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. To kai tunda kai matsayinka da darajarka bai kai na annabin ba, in ka zo maganar duk da Allah ya faɗa wa annabi, sai ka san kalmomin da za ka amfani da su na ladabi da tarbiyya da sanin ya kamata, ka faɗe su akan annabi ka wuce. Haka ya kamata kai. Amma ba ka zo kawai kai saki magana ba daga ruwan sama, kamar ruwan sama, kamar in an yi magana sai ka ce a'a, wai kai ma haka ka gani, kai ma haka ka karanta. Saboda haka ina faɗan wannan maganan ne saboda ko wanda zaka ga suna fitar kafa suna sakin layi. Yawwa, saboda haka a kiyaye, a ba a hankali. Wala kitabin munir, babu wani littafi wanda zai haskaka. Al-munir shine al-mubayyin lil haqqi, shubbiha bil misbah al-mudi, wato an kamanta littafin da kuma fitila mai haskakawa fil laili. Yadda kaga fitila da daddare tana haskakawa, to haka littafin da Allah ke aiko annabawa da shi yake haskakawa mutane. Shi yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri. To hasken da annabi zai jama zuwa gare shi ba haske ba ne hissi, haske ne na ma'ana. Shi yasa dan ka aje Qur'ani a ɗakin ka da daddare ba fitila, dole ka kunna fitila. Da haka za mu ga Allah yana faɗa mana, ya ce alamtar anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Sai ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗar irin wannan, Yake cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, in ka ce wa mutane ku zo abu abin da Allah ya saukar, qalu sukan ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Sai ce a'a, mu fa akan abin da iyayenmu suke kai muna kan shi. Allah ya ce a walau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ko da shaytan yana kiransu zai kai su wutar sa'ira, haka za ku ci gaba da bin su. To kun ga nan guraren ya faɗi cewa kitabun munir, kitabun munir. To sai Allah yake cewa a suratul Furqan, kafin ya faɗi cewa ya sanya wata na da haske, sai da ya magana da kafirai ta wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Sai ya ce tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran. Ai yanzu mun san cewa wata idan ya fito ɗan daren 15, duk duniya in ya fito yana haskaka ta hasken da wanda zai kalli wani abu bai buƙatar ya ce wane kauce ka tare min bana ganin wani abu, bai da buƙata ko. To haka za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kwatanta manzon Allah yake cewa ya ayyuhan nabi inna arsalnaka, ya kai wannan annabin mu ne muka aiko ka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai Allah ya ce wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan, da fitila wacce take haskakawa. To hasken fitilar annabi ta annabta ta fi hasken wata haske ne na ma'ana, ta yadda wata yanzu kaga yau muna nawa ga wata na musulunci? Kaga 21. Yanzu yayin da watan ya ja kaga hasken ya fara raguwa ko? To hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah babu yadda za a yi a ce wannan ainihin wato hasken ya ragu. Shi yasa Abu Abdullahi Muhammad bin al-Hassan bin al-Husaini at-Tamimi, wanda aka fi saninsa da al-Imam Fakhruddin Razi, a littafin sa Mafatihul Ghaib ya ce wa fa'idatu at-takrar al-mubalaghatu fi dhanb. Dalilin da yasa a can Allah ya faɗi ayar a nan ya ƙara maimaitawa, ya ce saboda zargi. Yace zakara fil ayati al-ula ittiba'uhu lish-shaytan taqlidan bighairi hujja. Allah ya faɗi cewa akwai wanda yake bin shaiɗan saboda taƙalilanci ba tare da ilimi. Kuma mun ce shaiɗan ɗin nan biyu ne, akwai shaiɗan na aljani, akwai shaiɗan nawa na mutum, ko kuwa akwai shaiɗan na aljani. Dan duk wanda gaskiya za ta bayyana ikan gare mata ikibi, to ƙarya yake, shaiɗan ne a sura ta mutane. Akwai shaiɗani na aljani. Sai ya ce matsala ta biyu, al'ayatu dalatun ala annal jidala, aya tana nuna cewa jidali ma al-ilmi wal huda wal kitabil munir haqqun hasanun, cewa in za ka yi ta akan ilimi da shiriya da littafin da zai haskaka maka, to wannan gaskiya ne kuma abu ne mai kyau, alama marra taqriruhu, akan abin da ya wuce. Sannan ya ce matsala ta uku, al-murad bil ilmi, abin da Allah ke nufi a nan wajen, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ya ce al-ilmu daruri, ilimin da ya zama dole. Wa bil huda shine al-istidlal wan nazar li'annahu yahdi ila al-ma'rifati wa bil kitab al-munir. Wannan shine akwai ilimin da kai tsaye in an ja kowa yana iya ganewa, akwai ilimin da yana buƙatan sai an kawo maka dalili tukunna kafin ka gamsu. Sannan shine huda ɗin. Sai ce alkitabul munir kuma shine wahayi. Yace wal ma'ana annahu yujadilu min ghairi muqaddimatin daruriyatin wala nadhariyatin wala sam'iyya. Dalilin da zai kafa maka hujja babu, ko da ta hanyar tukunna sai yayi tunani ne sau a ƙarƙashin hujja kaza ta wahayi babu, ballantana ma wahayin. Haka kawai zai zo da molanka yana maka magana, me dalili babu. To shi yasa za mu ga sai ya ce a ƙarƙashin wannan ne ayar da za mu tarar a gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin wannan. Annabi Ibrahim dalilin da sai ya ce wa mutanensa kenan, wa kaifa akhafu ma asharaktu, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da Allah da shi, wala takhafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana. Kaga Allah bai saukar dalili akan abin da suke yi ma. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kafirai yana cikin dalilin da yasa Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, za mu ɗauki tsoro sai mun jofa cikin zukatan kafirai. Sai ya ce bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi, saboda abin da suke na shirka da Allah, kuma Allah bai saukar da dalili ba na cewa ayi shirka da shi a doron ƙasar nan.
To za mu ga cewa a can gaba a cikin wannan surar Allah sai ya ce wa ya abuduna min dunillahi, sun bauta ma wani Allah, ma lam yunazzil bihi sultanan wa ma laysa lahum bihi ilmun, wanda ba Allah bai saukar da hujja ba kuma ba ilimi, wa ma lil min nasir. Sai ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, wanda kuma ya zo da hujja an ya zo yana karanta musu, sai Allah ya ce ta'rifu fi wujuhil ladina kafarul munkar. Wala kana ganin da ka kalle shi zaka ga damuwa a fuskarsa. Yanzu ba yana cikin abin da wasu suka yi ta complain a kaina ba kenan, wai a shafin Sarki Zaki in an zo magana da ni wai yana janyo ayoyi da yawa. To an zo maganan addini in ban ja aya ba nan kare abin, dan Allah tatsuniya kake so in zo in ka gani? To wasu in janyo ayoyi da yawa dan kare abin da nake kai na aƙida ya zama matsala a gurin su. To shi yasa Allah ya ce ya Kaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Yanzu nan sai ga ana tunanin to ya kamata wani fa mu kai mai farmaki fa dan ya damu mutane. To ana nuna cewa lokaci yayi, za mu yi ƙoƙari mu takaita a nan wajen. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.